Wato mutanen Spain fa sun iya tsiya. Na rantse da Allah sun iya tsiya. Sun haɗa kan garin nan gabaki ɗaya, ba taimako, ba abinci, ba ruwa. Ba taimako, ba abinci, ba ruwa. Kuma sannan gabaki ɗaya in ka duba cikin Spain, cikin garin nan gabaki ɗaya tituna ne, lunguna ne, ko ina 'yan gudun hijira nan ne sun cika, ba magana sauƙi. 'Yan gudun hijiran nan ne sun cika, sannan ba wani taimako da aka yi musu, sannan sai kyara. Sannan an sa doka, 'yan garin ko abinci kar a basu, ko buredi kar a basu, in sun je shago koransu ake yi. Suna ne yunwa da ishirwa tana neman kashe su. Amma kuna ganin hakan ya dace? Sama da 'yan gudun hijira 50,000 a lokaci ɗaya, a dare ɗaya, a lokaci ɗaya suka balle suka shigo. Sannan ba dama daga garin ka hau mota ko a rage maka hanya, duk wani abin da ya zama na taimako ne babu shi. Su da kansu sun fara komawa. Wani matashi ya fito yana ihu, yana cewa a ƙoƙarin shigowa ya ce ya ga 'yan uwansa da yawa wanda suka mutu, har da mace. Akwai ɗan uwansa sama da gawa huɗu ya gani a ƙoƙarin shigowa. Ya ce to ga mu nan mun shigo. Bayan mun shigo ɗin gashi ba abin da muka zo muka tarar, ba ma'amala, ba abinci, ba ruwa. Wani irin masifa ne wannan? Ana cewa in ka zo Europe, in ka shiga Europe ka tsira, za ka yi rayuwa mai kyau. Ba su da mutunci, ba su da mutunci. Yana faɗa, ya ce ga su nan za su koma, gashi nan za su koma, ba duka ba zagi, amma ba a ce musu ƙala ba, amma an tare musu komai, an hana musu komai. Wato idan kun iya ruwa ba ku iya laka ba. Hanyar da suka balle ɗin nan ita ake buɗe musu, suke ƙara komawa, suke ƙara komawa. Na rantse da Allah wannan mutanen sun iya. Wannan abin sai ya tuno min da ƙasar Yemen. Wato Yemen ne zaka shiga, kai da ka shiga sai dai ka ɓoye kanka. Idan ka fita aka ganka, wanda ya ganka shi ya ga kuɗi. Ba wani maganar wai ka haɗu da wani ya taimaka maka ya ajiye ka a gidansa har ka zama ɗan gari. A'a, sai dai ka zauna a ɓoye kawai. In baka yi sa'a ba, ana wannan suna sakin ka, wannan suna kama ka, ko su saida ka, ko kuma ka je ka yi ta musu bauta. To irin abin da aka yi musu, sai dai bambancin da Spain shine su Spain ba sa kamu, sannan ba sa kidnapping, amma kuma zaka koma ta inda ka fito. Kaga ba sauƙi kenan. Wato shi dan gudun hijira, kun san duk duniya dan gudun hijira yana buƙatar taimako, yana buƙatar a jinkar da shi. To abin sai ya zama ina kai din kyararka ake yi. Wallahi mutanen nan sun iya, sun ban mamaki sosai, kuma sannan na yi dariya kamar ciki na ya ciwo. Yanzu gashi nan maza da matan komawa suke yi. Ga ma'aikata sun zagaye jejin garin gabaki ɗaya, baka isa ka tsallaka wani garin ba, tana ka yi tunanin cewa za ka tsallaka Italy ko kuma ka tsallaka France ko kuma ka tsallaka Germany. Babu, da an yi genci kawai, iya garin kawai aka bari. Yanzu suna ta koma su da kansu. Dubu
Kafofin watsa labaran cikin gidan ƙasar Amurka da ɓangaren Isra'ila sun rawaito wani babban shiri wanda ƙasar Amurka ke yunkurin yanke matakin haɗin gwiwa tsakaninta da Isra'ila domin ƙaddamar da sabbin matakin soji akan cibiyoyin makamashi wanda ke cikin gidan ƙasar Iran, wanda wannan al'amari ana yunkurin gabatar da shi ne a ƙarshen mako. Yayin da a ɓangare guda shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa masu shiga tsakanin da tattaunawa daga ɓangaren ƙasar Iran suna matuƙar ɓata masa rai sakamakon yadda suke saurin sauya magana akai-akai. Waɗansu rahotanni da kafofin watsa labaran cikin gidan ƙasar Amurka sun bayyana yiwuwar gabatar da wani shiri inda suka ambata cewa ƙasar Amurka da Isra'ila suna yunkurin gabatar da wani haɗin gwiwa wurin ƙaddamar da sabbin matakin hare-hare a kan cibiyoyin makamashin cikin gidan ƙasar ta Iran. Sannan ana hasashen wannan mataki wanda ƙasashen guda biyu za su yi haɗin gwiwa gurin aiwatar da shi zai kasance zai faru a ƙarshen mako. Zuwa wannan lokaci da nake kawo muku wannan rahoto dai babu wata sanarwa da ƙasar Amurka ko kuma daga ɓangaren ƙasar Isra'ila wadda ke tabbatar da an gama aiwatar da wannan shawara. Zuwa yanzu dai batun ya kasance a matakin tattaunawa ne kaɗai kafin a zartar da matakin aiwatarwa a nan gaba. Idan har aka aiwatar da wannan mataki, masana na hasashen cewa wannan mataki ka iya ƙara ta'azzara rikicin da ke gudana a yankin Gabas Tsakiya tare da hana ko kuma dagula matakan da ake fatan samu domin cimma sulhu tsakanin ɓangarorin rikicin. A cikin wani rahoton daban, shugaban ƙasar Amurka Trump ya nuna rashin jin daɗinsa game da abubuwan da suke kasancewa tsakanin Amurka da masu tattaunawa na ɓangaren ƙasar Iran. Trump ya furta hakan ne a yayin gabatar da wani babban taron ministoci wanda ya gudana a Camp David. A cewarsa, shugaban na Amurka Trump ya zargi masu gabatar da ganawa da kuma tattaunawa na ɓangaren ƙasar Iran da cewar suna ɓata mai rai sannan suna bashi ciwon kai kasancewar suna hanzarin sassauya maganarsu akai-akai. Trump ya ƙara da cewa babban abin da ya fi bashi haushi shine yadda masu shiga tsakani, ma'ana masu gabatar da ganawa tsakaninsu da Amurka suke musanta waɗansu manya-manyan batutuwa wanda aka tattauna da su a yayin zaman, wanda ya bayyana cewa batutuwa ne masu muhimmanci kuma wanda an shafe tsawon sa'o'i ana ja'in ja tattaunawa da kai ruwa rana a kansu, amma daga baya ƙasar Iran sai ta fito ta ayyana cewa ba a gabatar da wannan ganawa akan waɗannan al'amura ba. Sai dai a ɓangare guda, rahoto ya danganta wannan sabon kalami na Trump a matsayin abin da zai ƙara kawo sabon takun saƙa da kuma rashin jituwa tsakanin Amurka da ƙasar Iran, musamman a lokacin da ake gabatar da shirye-shiryen neman sasanci da kuma hanyar da za a bi domin warware takaddamar da ke tsakanin ɓangarorin guda biyu. Zuwa lokacin da nake kawo muku wannan rahoto ne, ƙasar Iran a ɓangaren ta bata fidda wani sabon rahoto ko kuma sabbin matakan mai da martani akan wannan zargi da ya fito daga bakin shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump. Babbar tambaya ta dai a gare ku masu kallo a wannan guri, shin kuna ganin akwai yiwuwar samun sasanci tsakanin ƙasar Amurka da Iran a cikin wannan dambarwa da ke gudana, ko kuwa dai rikicin zai ci gaba da kamari ne? Me ra'ayinka?
Sojojin ƙasar Iran sun sa air defense system a kowane muhimman wurare a ƙasar Iran, inda suke tunanin cewa ko yau ko gobe ko cikin daren nan suna tunanin cewa ƙasar Amerika za su kawo musu hari, inda shi shugaba Trump ya ɗau alwashin cewa za su kai hari a muhimman wurare a ƙasar Iran, a ciki har da wutan lantarkin su. Za su yi targeting ɗin wutan lantarki saboda suna so su ga gaba ɗaya babban birnin Tehran ba wuta. Sannan foreign minister na ƙasar Iran Abbas Araghchi ya ce da zarar an kai musu hari za su kare kansu, kuma su ma za su kai hari mai tsanani, inda yake waya da chief of army staff na ƙasar Pakistan da kuma takwaransa na Turkey Hakan, inda ya tabbatar musu cewa su ma za su kai hari mai tsanani idan aka kai musu hari. Inda IRGC commander suka yi gargaɗi cewa idan Amerika ta tabbatar ta yi kuskure ta kai musu hari a muhimman wurarensu, musamman wutan lantarkinsu da sauran critical infrastructure nasu, su tabbatar cewa duk wani muhimman wurare a ƙasashen Larabawa, musamman wanda ke alaƙa da ƙasan Amerika, to za su rusa shi, sai sun yi kace-kace da shi, su rusa shi kamar yadda suka faɗi. To a muhimman wurare a ƙasar Iran duk an sa air defense system saboda ana tunanin cewa komai zai iya faruwa a yau, inda Channel 12 na ƙasar Isra'ila suka ruwaito cewa ƙasar Isra'ila tana nan ko ta kwana, wato su ma suna nan in alert saboda ana tunanin cewa yau cikin daren nan za a kai hari a ƙasan Iran. Sai dai su IRGC suka ce sun shirya, in dai aka kai musu hari to su ma suna nan sun shirya, kuma sun shirya lokacin da za su kai hari mai tsanani, musamman a ƙawayen ƙasan Amerika, wato GCC countries wanda suke riƙe da sojojin ƙasar Amerika da sansanin sojan Amerika a Gabas da Tsakiya. Sannan kamar yadda na gaya muku, Channel 12 ta ruwaito cewa ƙasan Isra'ila ana nan an yi shirin ko ta kwana, ana tunanin komai zai iya faruwa a cikin daren nan, ana tunanin zai iya faruwa a cikin daren nan, wato za a iya gwabza faɗa kamar yadda ana jiran shugaba Trump ne ya bada oda. Su kuma Islamic Revolutionary Guard Corps suna nan sun shirya, suka ce ba gudu ba ja da baya, duk in kai musu hari sun shirya su kare ƙasansu, su kare mutuncinsu, sannan kuma su kare 'yan uwansu. Suka ce ba gudu ba tsoro, za su kare mutanen ƙasansu, za su kare al'ummansu, za su kare kuma darajansu a kan yaƙin da ƙasan Amerika take da su, illegal war da take ƙoƙarin ta ga cewa ta tirsasa su su yi abin da suka dama, inda ƙasan Iran suka ce ba zai yiwu ba wannan karon, don ba za su ƙara yadda su zauna da su a tattauna ba, musamman abin da ya shafi memorandum of understanding, wato gentleman agreement. Suka ce ƙasar Amerika ba mutane masu alkawari ba ne, ba mutane ba ne wanda in ka yi alkawari da su za su tsaya akan wannan alkawarin, za su karya. Sun karya alkawari ba sau ɗaya ba, sau biyu ba, sau uku ba. Don haka tattaunawa da su, musamman abin da ya shafi sulhu, ya ce bai da wani muhimmanci, in ji Sayyid Mujtaba Khamenei. Allah samu dace.